Farko dai, abin da ake fara dubawa game da amarya, za a duba a gani tana da infection, abin da ake ce mishi sanyi kenan.
Aure na ɗaya daga cikin manyan al'amura da ake girmamawa a tsakanin al'umma. Kafin ranar biki dai, akwai wasu shirye-shirye da dama da ake yi domin ƙawata amarya da shirya ta domin zuwa gidan miji, wanda ake wa lakabi da gyaran amarya.
Wasu suna haɗawa da na Islamic da na gargajiya, sannan kuma su haɗa da na asibiti. Wasu kuma suna iya zuwa in asibiti sun yi gwaji, za su yi na asibiti. Wasu kuma idan sun je sun yi gwaji a asibiti, an ce suna da shi, sai su zo su yi na Islamic. Ba wanda ba a yi dai. Sannan sai kuma a zo a gyara jikinta, misali abubuwan da zai gyara mata jiki wanda za ta ci da wanda kuma zai kara mata ni'ima hakan nan a jikinta. Kamar misali, idan ana so a yi wa yarinya aure, to ana so a mata aure fatan ta yi kyau kafin a zo a gyara ta waje. Ta ciki za a iya bata abubuwan da jikinta zai yi kyau. Kamar misali, za ta dinga cin dabino, za ta dinga irin cin su apple, za ta dinga cin su kwakwa, kunun aya, hakan nan da sauransu.
Gyaran amarya ba kawai ado ba ne, yana da nufin koya mata ilimin zama da mutunci da kwanciyar hankali a gidan miji, a cewar wata masaniya a harkar gyaran jiki.
Ai gyaran da yawa ne, banda gyaran jiki wadda ake yi wa mace, ana yi mata gyara na ta je ta zama uwa a gidan miji, ana yi mata gyara na ta je ta zama mai gida na kanta wanda za ta ciyar da mijinta, ta kula da shi, har tsaftar miji mace ana koya mata a gidansu inda za ta je ta kula da shi. So in kace gyara ma, abin ba ƙaramin abu bane, abu ne mai faɗi, mai yawa, wanda ake assasawa iyali. Kuma ba wai wani abu wai wani sabon yayi bane. Tun tale-tale iyayenmu haka suka koyar da mu, mu ma sai muka ɗauka continuously muka yi wa 'ya'yanmu, yanzu kuma muna kan hanyar yi wa jikokinmu. So abin ya zama tradition wanda gaba ɗaya aiki ne wanda ya zama na ana hidimtuwa da shi. Ko da addini ma yana son tsafta. Shi yasa musamman musamman mutanen wannan ƙasa namu na Borno muka ɗauki tsaftace matanmu, kula da tsaftan jikinsu, kula da miji da tsaftan abincinsu, to mun ɗauke shi da muhimmanci sosai.
A kowane lokaci, in ji masana, gyaran amarya na nuna yadda al'ummar Hausawa ke mutunta aure da rawar da mace take takawa cikin gidanta na aure, tare da cewa shi aure ba kawai taron biki ba ne, sai dai wata al'ada ce da ke haɗa iyalai.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.